أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Jama'a masu kallon da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai farin jini mai albarka na malamanmu taurarinmu, wanda wannan kafa, wannan cibiya ta Harakatu Falahil Islam da ke Barnawa, Kaduna, tarayyar Najeriya ke gabatar muku da shi, wanda kamfanin View Time Multimedia ƙarƙashin jagorancin Abdulrazzaq Musa Tayyib tare da mataimakansa Muhammad Sani Abubakar da Hafiz Alabi da Awwal Saleh, wanda ake ce ma Awwal Ladan, wanda suka ɗauki nauyin gabatar muku da wannan shiri, wanda ni Muktar Ibrahim zan jagoranci ko kuma ke jagorantar ragamar gabatar da wannan shiri. Kamar yadda muka sani, al'adan wannan shiri muna gayyato malamanmu na gida da na waje domin tattaunawa da su akan abin da ya shafi tarihin rayuwansu, tun daga kan haihuwa zuwa neman ilimi da sauran gwagwarmaya da ta rayuwa. Wanda a wannan zama tamu muna tare da babban baƙonmu a yau, kuma babban malaminmu, wato wanda yake shugaba ne a makarantar Harakat Fulal Islam, wato headmaster, kuma shine mataimakin shugaban gamayyan makarantun islamiyoyi na gunduman Barnawa. Ba kowa ba ne, shine Sheikh Malam Aliyu Abdullahi Rahma. A karmakallah, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
An zo lafiya? Ya hanya, malam?
Alhamdulillah.
Malam, marawa da zuwa wannan kafata mai albarka. Kamar yadda muka shimfiɗa a baya cewa za mu tattauna da kai ne akan abin da ya shafi tarihin rayuwarka, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga wannan shiri kai tsaye.
To, alhamdulillah. To, a'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kadarta wannan zama namu domin a ji da ɗan bayani daga gare ni. Allah ya ma wannan program albarka, da waɗanda suka ɗauki nauyi da kuma waɗanda suke ba da gudunmawa har waɗannan abubuwa su tabbata. Allah ya masu kyakkyawan sakayya da alkhairi.
Amin, amin.
Sunana Aliyu, kuma ɗa ne ga Malam Abdullahi. Shi Malam Abdullahi kuma ɗa ne ga Malam Abubakar Dattiya. Shi kuma Malam Abubakar Dattiya ɗa ne ga Malam Abdullahi. Shi kuma Malam Abdullahi ɗa ne ga Abubakar, Malam Abubakar wanda ake kira Malam Abubakar Jakada. Shi kuma Malam Abubakar Jakada, wato kakana na uku, shi ya fito daga Sakkwata ne, kuma almajirin Shehu Usman Dan Fodiyo ne. Kuma a wannan lokacin Shehu Dan Fodiyo ya umarce shi a matsayinsa na malaminsa, a ɗalibinsa, ya umarce shi ya zama jakadan shi a ƙasar Zazzau. To nan ne Allah ya mashi zama a ƙasar Zazzau. Daga nan zuriyarsa ta yaɗu har aka same mu, alhamdulillah.
To, akar makallahu, da ya zo ƙasar Zazzau, a wani gari ne ya sauka?
To, ya sauka ne a birnin Zaria. Kuma a nan ne aka ba shi masauki ya zauna tare da ainihin ‘ya'yansa da jikokinsa gaba ɗaya ya taso. Kuma a lokacin nan shi mai arziki ne, don har yana tare da dabbobi da bayi ma.
Na'am. To, a akar makallahu, na ji ana maka inkiya da Rahama. To, a ina kuma wannan suna ya samu asali?
To, kamar yadda na ce, shi wannan zuriya na Malam Abubakar Jakada ta yaɗu har aka sami kakanninmu da iyayenmu, wanda shi kakanmu ya zo Rahama ya zauna, kuma Ya samu karɓuwa sosai.
Kinan Rahama sunan gari ne kenan?
Rahama sunan gari ne. Ita Rahaman nan tana kusa da Makarfi. Wato a ƙaramar hukumar Makarfi take, don tsakaninta da Makarfi ma ba nisa. To daga nan ne ya hayayyafa, ‘ya'yansa kuma suka haife mu. To har Allah Ubangiji ya kaddara samuwarmu. Imanin shekaru 55 kenan na yi yanzu a duniya.
Kenan 1966 kenan ko?
Yawwa, na'am.
To malam, ko ya riƙe rana da wata ko dai shekaran da kawai aka riƙe?
Eh, shekarun aka riƙe.
Alhamdulillah, kenan an haifi malam a 1966, shekara 55 kenan.
Na sa rai.
Masha Allah, Allah ya sa ma rayuwa albarka.
Amin, amin.
A to a akar makallahu, bayan mun ji inda aka haife ka, to ya kuma maganan karatu, daga ina aka fara?
To alhamdulillah, da yake gidanmu gida ne na malamai da almajirai, don iyayenmu su makaranta ne sosai. Kuma cikin wani ikon Allah, wasu malamai sukan zo da almajiransu su zauna su yi rani a nan gidan namu. Saboda haka mun tashi mun ga ana karatun allo da sauran littattafai a gidanmu, haka mu ma muka tashi muna yi. Amma daga baya kuma muka ɗan fara girma, sai aka kai ni makarantar allo a cikin Kano. To kaji.
To Kano wace unguwa kenan?
A Kano Ya Kasai. A Ya Kasai ne Kano.
Na'am, kenan malam ya fara da karatun allo kenan.
Na'am.
To kuma bayan karatun allo ya aka kuma koma zuwa karatun nizami? Ko kafin mu tafi nan, kaman ka kai ina a karatun allon naka?
To da na je Kano ina karatun allo, daga nan kuma bayan karatun allo ma na fara shiga islamiyya. Ina karatun allo ina islamiyya. Karatun allon dai na kai kamar izu 7 a lokacin. Kuma karatun islamiyya dai ana ɗan koyan haruffa da sauran dai abubuwan da ya kamata a koya.
Na'am, kenan a can kawai ɗin ka fara karatun islamiyya?
A can Kano na fara.
Wace makaranta ce ka fara karatu a can?
To makaranta ne islamiyya ne, wani mai hali ne ya buɗe makaranta a gidansa. Shikenan sai ya ba da dama ga duk wanda yake so ya shiga. To kuma sai muka yi sa a unguwarmu ne a nan Ya Kasai, mu ma muka shiga.
To a wancan lokacin a tsarin makarantar an raba shi ne akan aji ɗaya, aji biyu, aji ko dai kawai ana haɗuwa ne a karatun gaba ɗaya?
A'a, aji aji ne.
Ok, lokacin ka kai aji nawa kafin ka bar can ɗin?
Eh, to a gaskiya a lokacin da yake ban yi shekaru da yawa ba, shekaru 2 ne a Kano. Saboda haka ban fi ma shekara ba da na fara wannan na allon ne dai ne shekara 2, shi kuma wannan bai fi shekara ba da na yi.
To bayan nan kuma aka maka ina kuma aka dosa domin neman ilimi kuma?
To alhamdulillah, da yake ni na tashi maraya ne, dan mahaifina yana shekara, ina da kaman shekara 5 zuwa 6 ya rasu. Kanin baban, kanin mahaifinmu ne ko kuma wan mahaifinmu shine ya riƙe ni. To saboda haka da ya riƙe ni, lokacin da na zo Kano karatu, ita mahaifiyana tana nan Kaduna tana aure. Saboda haka ta ce ta zo ta dawo da ni nan Kaduna. Saboda tana ganin kaman can ɗin nan zai fi min can ɗin. So da ta dawo da ni Kaduna, kin ikon Allah kuma sai ta haɗa ni da yata, inda ita yata ɗin tana auren wani bawan Allah. Shi kuma sai ya riƙe ni ya sa ni a makaranta.
Na'am. Bayan ka dawo nan Kaduna, kamar da ka faɗa mana, mahaifiya ta dawo da kai zuwa gaban da kenan ta haɗa ka da ya to sanda ka dawo garin Kaduna ɗin, a wani unguwa ne ka fara sauka?
To sanda ita mahaifiya ta dawo da ni nan Kaduna, a ta sauke inda take zama a nan Tudun Nufawa Kaduna. Daga nan sai ta haɗa ni da ita iyata wanda take aure a Barnawa Locust. To nan sai mai gidanta kuma ya riƙe na hannu bibbiyu, wanda yake duk abin da yake ma ƙaninsa ko kuma ɗansa shi yake min, tunda ya sa ni a makaranta.
Hasali ma a nan makarantar da ya sa ni a nan Barnawa Locus, a wannan makaranta wanda ake kira Harkatu Falahil Islam, wanda ke a wancan lokacin ana kiranta Jama'atun Nuruddin Islam.
Na'am.
Dan zan iya tuna ma shekarun shine a shekarun 1976.
Na'am. A wannan lokacin ka fara?
78, afuwan, 78.
A wannan shekaran kenan aka saka a wannan makaranta.
Yawwa.
To a karmakallau, da ka zo makarantar daga wani aji ka fara?
To wannan dai ita wannan makaranta a lokacin ɗan gini ne guda ɗaya.
Na'am.
Ko masallaci ma babu, a nan ake makaratu kuma a nan ake sallah, don mutanen da suka tare a unguwar ba su fi shekara guda ba, ba su kai ma shekara guda ba. To su ne aka ba su fili suka ɗan gina, da suka ɗan gina kaman aji haka wanda yake ana ake karatu, ‘ya'yansu da kuma waɗanda ake tare suke suka ɗauko malamai guda biyu suna karantar da ainihin 'ya'yan nasu, wanda yake ni ina ciki a wannan lokaci.
Na'am. Shi kana cikin 'ya'yan da ake karantarwa kenan.
Yawa, aji ɗaya ne, Aji guda ɗaya ne.
A ciki za a yi karatu kuma lokacin sallah a yi sallah a ciki?
Yawwa, ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah. Da aka maka ko za ka iya tuna malaman da aka ɗauko a wancan lokacin suka fara karantar da ku?
Eh, gaskiya ne, akwai wani malami da ake kira Malam Salisu a nan Barna, har yanzu yana nan. Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin, amin. To
Shi zan iya tuna wannan lokacin. Akwai wani malami shi kuma, shi ma daga Kano ya zo kuma yake zaune a nan Barna, shi ma an ɗauke shi amma Allah ya mai rasuwa.
Allah sarki, Allah ya gafarta masa. To a akar makallahu, a wannan lokacin da kuka zo kenan ko na haɗe ne gaba ɗaya da sauran ɗalibai koko karatun naku ya bambanta akan daban-daban kamar aji-aji?
Karatu gaba ɗaya ake mana.
Na'am.
Idan ƙur'ani ne gaba ɗaya ne, in fiƙihu ne ma gaba ɗaya ne, ko yau ka zo haka dai za ka shiga cikin ɗaliban.
Sai dai mutum ya ɗuwa daga inda yadda ya Na'am.
Kawai abin da ka samu shi kenan.
To a akar maka haka aka tafi da karatun koko daga baya an samu canji na yanayin tsarin azuzuwa kuma?
A'a, daga baya an samu ci gaba.
Na'am.
Saboda har an gina ajujuwa guda uku wanda yake sai aka ainihin mayar da shi islamiyya sosai. To kuma a cikin ikon Allah a lokacin ba firamare na boko a nan, sai dai islamiyya, sai kuma irin su LEA ɗin nan. To shi wannan mijin yar uwan tawa yana da wani amini a Tudun Nufawa. Saboda haka akwai wata makaranta private ce da islamiyya da boko. Saboda haka sai ya ga cewa in koma can in yi haɗa da firamare yawa da islamiyya.
Haɗa boko da islamiyya Na'am.
Saboda haka da kuma da na je can ɗin sai aka hasa ni a islamiyya da boko, wanda makaranta ana kiranta Shehu Abdullahi.
Na'am, Shehu Abdullahi Gwandu kenan ko?
Yawwa, Shehu Abdullahi Gwandu.
Na'am.
Tsohuwar makaranta ne. Ana yin boko da safe, islamiyya kuma da yamma. To haka muka dinga zuwa.
Na'am. To a can Shehu Abdullahi ɗan kai saukan Ƙur'ani kenan koko?
A Shehu Abdullahi da yake da suka gwada ni a fannin boko, sai aka sa ni a dai aji dai kaman aji huɗu a lokacin.
Na'am.
Da yake dama ina ɗan koyon yaƙi da jahilci.
Na'am.
Kuma ina da ɗan girma na a lokacin.
Na'am.
Saboda haka sai aka kai ni aji huɗu. To nan da nan aji biyar, aji shida a lokacin kuma islamiyya ina ban fi aji uku ba. A boko ina wajen aji biyar, islamiyya ina aji uku.
Na'am.
To lokacin da na gama ainihin boko sai na samu makaranta ta gaba na sakandare, shine Rimi Kwaleji. To daga nan sai ya dawo da ni cewa tunda can makarantar zai mun wahala, sai ya dawo da ni nan Barnawa. To da na dawo nan Barnawa kuma sai na shiga aji biyar.
A nan islamiyya?
Yawwa, ina zuwa secondary school can Rimi Kwaleji, kuma ina zuwa nan islamiyya da yamma.
Na'am.
To kaji yanda abin yake.
Ok, kenan a can Rimi College kake zuwa kana ɓangaren secondary.
Yawwa.
A nan kuma islamiyya kana Ibtida'iyya, kana aji biyar kenan.
Ibtida'iyya. Yawwa.
Kenan bayan da kun fara a aji guda, da ka koma can Tudun Nufawa, da ka dawo kuma sai zanto da an samu ci gaba har an samu aji ɗaya, aji biyu, har zuwa aji biyar kenan.
Kwarai da gaske.
To a lokacin akwai wanda suke gaban ku ko aji biyar ne ƙarshe?
A lokacin da na dawo, su waɗannan dai da na bari ɗin nan, yawanci su ne, wasu sun tashi, wasu ma sun ƙaru. Da yake an samu ajujuwa, kuma gurin ya riga ya haɓaka. Mutane sun daɗa cika, sun yawa. Kuma alhamdulillahi waɗanda Allah ya ba su ikon samun wannan guri sun taimaka sosai, sun samu gudunmawa, sun gina ainihin ajujuwa har kuma da masallaci. Da kuma Har an gina masallaci, an gina ajujuwa.
Kafin ku dawo kenan har an gina masallaci ma.
Kuma a lokacin ana tunanin ma buɗe makarantar boko.
Alhamdulillah.
Amma ba a riga an buɗe ba.
Na'am. Aka makalla, ko za ka iya tuna wasu daga cikin wayanda suka tallafa wurin gina azuzuwan da masallaci ma haka da aka samu wannan ci gaba a lokacin?
To, farko dai akwai Alhaji Lawal Ismaila, Allah ya ji kansa.
Amin.
Yana daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Daga kuma a cikin akwai Alhaji Abubakar, sannan akwai shi abin nan, wasu na manta dai sunansu haka, Abdullahi Lere, duk suna, Alhaji Abdullahi Lere, duk suna cikinsu. Da dai wasu wanda yake yawanci duk Allah ya musu rasuwa, wasu kuma ma sun tashi ne a nan.
To a akar makalla, a wancan lokacin kamar yadda ka faɗa mana cewa da ka dawo aji ka aji biyar, shin a nan aji biyar ɗin da kuka yi sauka ko kun kai zuwa aji shida?
To dama na zo wajen ƙarshen aji biyar ɗin ne. Nan da nan da muka yi aji, da muka yi jaraba, sai aka kai mu aji shida. To daga aji shida ɗin ne, bayan mun ɗan yi shekara guda kuma, a shekara ta 1986 shine aka yaye mu, ne ɗalibai na farko da aka yaye mu, wato yau shekara wajen 35 kenan. Kwarai da gaske.
To a karmakallahu, kamar yadda yake a za ka idan za a yi yayan karatun Alkur'ani, akan tara jama'a, akan dafa abinci, ana murna, ana farin ciki. Ban san shin kuma a wancan lokacin an yi irin wannan koko ba a samu wannan ci gaban ba a lokacin?
Eh, gaskiya a wancan lokaci kamar yadda ka ce, a gida ne ake cin wannan abinci da sauransu, amma ba a kawo a makaranta kamar nan. Amma program da ake yi kamar yadda ake yanzu na karance-karance da tara baƙi da malamai da sauran al'umma na kusa da na nesa da iyaye, to yadda ake ɗin nan da haka nan ake yanzu, sai dai na yanzu ya ɗan fi na da, saboda yanzu aka ga ana ɗauka a bidiyo, ana abin nan, hotuna da sauransu, wanda yake daɗin bai kai ga haka ba.
Masu kallon mu da sauraron mu, kar mu manta muna tare da wannan shiri ne na malamanmu taurarinmu, wanda wannan cibiya ta Harakatu Falahil Islam da ke Barnawa, Kaduna, tarayyar Najeriya da ke watso muku shi, wanda kuma View Time Multimedia ƙarƙashin jagorancin babban daraktanta Abdulrazzaq Musa Tayyib da masu taimaka masa irin su Muhammad Thani Abubakar da su Abdulhafiz Alabi da su Awwal Saleh wanda aka fi sani da Awwal Ladan suke gabatarwa, wanda ni Muktar Ibrahim nake jagorantar wannan shiri. Kamar yadda muka sani dai, bakonmu na wannan zama shine Malam Aliyu Abdullahi Abubakar Rahma a cikin wannan shiri namu. To a akar makallahu, bayan kuma an kammala karatun sakandare, shin an ci gaba da karatun koko yaya?
Eh, alhamdulillah, ai shi karatu ba a gama shi, har yanzu ma muna yi. Dan a lokacin da na gama ainihin wannan sakandare na dawo, na bi malamai ma wanda nake ɗaukan karatu, banda shi marigayi Malam Mai Iyali. Akwai Malam Muhammad, Malam Ibrahim Mai Masara. Da kuma wani malami na ce mai Malam Ibrahim Liman, wanda yake Abin nan malami ne a Tudun Nufawa, Kaduna. To shi ma na yi karatu, sannan daga baya kuma na je na yi karatun NCE a National abin nan NTI.
Na'am, National Teachers College.
National Teachers College. National Teachers Institute.
Institute, na'am.
NTI, ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah. To a akarmakallahu, yanzu shin za ka iya tuna lokacin da ake ɗalibta, misali musamman lokacin ana ibtida'iyya, primary school kenan, shin ko za ka iya tuna waɗansu kamar ce malamai da suka nishaɗantar da ku a wannan lokacin da abin da suka nishaɗantar da ku da shi a lokacin?
Eh, ƙwarai da gaske. Musamman mun yi wani malami da a lokacin dai babu kaman shi na wajen shaɗantar da yara da kuma horo da komi ne da ya kunsa, da ake kiran shi Malam Ibrahim Jangebe. Sannan kuma akwai Malam Tukur Abdullahi. Shi Malam Ibrahim Jangebe ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama. Shi ko Malam ainihin Tukur Abdullahi yana nan a raye. Ƙwarai da gaske.
Na'am. To akarmakallahu, kamar yadda kake shugaba ne yanzu, akwai malamai ƙarƙashin ka ga ɗalibai misali, kamar wani abu ne wanda idan ka gani a wurin malamai wanda abin yakan faranta maka rai, musamman matsayinka na shugaba ga su wanda suke ƙasa da kai?
To babban abin da yake bani sha'awa kuma nake jin daɗi ga su malamai shine kaman wanda yake zuwa ya kula da aikin shi, yana zuwa a kan lokaci, kuma idan ya zo yana yin aikinsa yadda ya kamata. Kuma kaman abin da kuma nake nuna musu cewa duk wanda ya ga kuskure a wajena ko a wajen wani malami, to akwai hanyar nasiha wanda yake da haka ne muka ci gaba ƙwarai da gaske. Ba wani abin da yake na asha da yake faruwa tsakaninmu, sai dai ainihin wato zama lafiya da kuma ci gaba da yada addini da kuma ainihin wato karantar da al'umma na fanni daban-daban.
Na'am. To akarmakallahu, kaman a tarihin rayuwa, kaman wani abu ne na farin ciki wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba a rayuwa?
Kamar yaya?
Abin da ya faru da kai a rayuwa, kila a yanayin a wurin neman ilimi ne ko a yanayin rayuwa ne, wanda abin ya same ka na farin ciki, na jin daɗi, wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba a rayuwarka.
To a gaskiya ne, kusan abin da nake farin ciki a har kullum shine in gani ni dai ina koyo ko ina nazari, ko kuma in gani ina sauraren ainihin manya-manyan malamai waɗanda suke yin ainihin wato suke in tsaya in saurare su. To gaskiya wannan ba abin da yake faranta min rai kaman wannan. Tsaya in saurari malamai, musamman irin malaman nan namu waɗanda Allah ya ba su ilimi da fahimta da kuma ainihin hikimar karantarwa da wa'azi. To wannan abun da yake bani sha'awa kenan a rayuwa.
Kallon mai sauran mu, kada ku manta kuna tare da wannan shiri ne na malamanmu taurarinmu daga wannan cibiya mai albarka ta Harakatu Falahil Islam da ke Barnawa, Kaduna, tarayyar Najeriya, wanda View Time Multimedia ta ɗauki nauyin wannan shiri ƙarƙashin jagorancin babban daraktanta Abdulrazzaq Musa Tayyib, tare da mataimakansa Muhammad Thani Abubakar da Abdulhafiz Alabi da kuma Awwal Saleh wanda ake ce ma Awwal Ladan, wanda ni Mukhtar Ibrahim ke gabatar muku. Ga masu bibiyan mu ko kuma ga masu son sauraron shirye-shiryen mu, suna iya tuntuɓan mu a shafinmu na YouTube a Harakatu at Live, ko kuma a shafinmu na Facebook Harakatu Masjid. Da fatan za ku kasance tare da mu. Akar makallahu, ɓangaren iyali kuma fa?
To alhamdulillah, ina da iyali, ina da mata da yara.
Na'am, alhamdulillah. Mata ɗaya ko biyu?
A ɗaya. Ɗaya ce, amma tamkar da huɗu ce.
Ok, ba ƙari kenan, an kulle ƙofa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. To Allah ta'ala ya sanya albarka.
Amin, amin.
A to aka makala, kamar da ake gwada min lokaci yayi, a cikin minti 1 ko 2, wani jan hankali za ka yi zuwa ga al'umma?
To alhamdulillah, abin da zan ja hankali ga al'umma shine mu ƙoƙari mu tsaya mu riƙa karatu, musamman karatun addini. Shi ba a gama shi kullum, duk da kasancewa kai malami ne, to har kullum kana karatu sai ka ji abin da baka taɓa tunani ba ma abin yana nan. Saboda haka karatu shine kan gaba. Sannan abu na biyu shine ƙoƙarin ɗabbaƙawa, ƙoƙarin aiki da shi. Kuma duka wannan yana yiwuwa ne da dagewa da juriya da kuma roƙon Allah da kuma ƙoƙarin tsoron Allah akan abubuwan da aka sa gaba, sai Allah subhanahu wata'ala ya taimaka gaba ki ɗaya. Taqullaha yu'allimukumullah. Sannan Allah yana cewa allazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Saboda haka a dage da yin karatu da ƙoƙarin ɗabbaƙawa da kuma addu'o'i, musamman irin wannan lokaci da muke ciki na buƙatan addu'o'i. Mutum yi ma addu'a ga kansa, ga iyayensa, ga zuriya da al'umman musulmai da shugabanni da malamai da sauransu.
Alhamdulillah, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Malamanmu Taurarin, wanda wannan cibiya tamu mai albarka ta Harakatu Falal Islam da View Time Multimedia ta ɗauki nauyin kawo muku, ƙarƙashin jagorancin babban daraktanta Abdulrazak Musa Tayyib, tare da mataimakansa Muhammad Sani Abubakar, Abdulhafiz Alabi da Awwal Saleh wanda ake ce ma Awwal Ladan, wanda ni Muktar Ibrahim na gabatar. Za a iya samun mu a shafinmu na YouTube, wato Harakatu at Live, da kuma shafinmu na Facebook, Harakatu Masjid. Da fatan za ku kasance tare da mu a shirye-shiryenmu masu zuwa domin ganin manya-manyan baƙin da za mu gayyato muku domin tattaunawa da su a cikin wannan shiri namu. A wannan lokaci nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu zama lafiya.
Mai ba alai da sahabbai gaishe.